Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan bidiyo na waɗanda muke karatun hisabi ne da su, yadda za a koya wa mutum yadda za ka cire adadin suna har ka zo kan musharikar aure, ka zo cire irin hukunce-hukunce na su rashin lafiya, tafiya duka a hisabi. Domin neman ƙarin bayani sai a kira mu a wannan lamba saboda ba mu san ina bidiyon zai je ba. Tana iya yiwuwa wanda muke karatu da shi ɗin ya gane, kuma tana iya yiwuwa wanda zai samu bidiyon a gaba bai gane ba. Wannan shine sunaye da za mu yi gwaji a kansu yanzu: Musa, Suleiman, Umar, Hafsa. To, in aka ce ka cire adadin sunar mutum, za mu fara da Musa. To, abin da za ka yi shine, za ka ce ka ga wannan Musa, ka ga munjaye yana ɗaukar 40, wau yana ɗaukar 6, sin yana ɗaukar 60, ya ara ko ya tana ɗaukar 10. To, kun ga ga sunan Musa a nan. To, sunan Musa ta ya za a yi ka cire adadin shi? To, sai ka ce wannan munjayen 40 ne, sai ka sa 40 a kakiletanka ko kuma ka ringa riƙewa a kanka. Kana iya cewa 40 ga 6, 46, ga 60 105, ga 10 115. To amma idan ba za ka iya haka ba, sai ka ajiye kakiletanka, sai ka ce 40, sai ka sa ta. Sai ka ce ga 6, sai ka sa 40 plus 6. Sai ka ce ga wannan sin ɗin 60, sai ka sa plus 60, sai ka sa ga ya ara 10, sai ka sa plus 10. To wannan shine yadda ake cire suna. Kaga kenan sunan Musa yana 116. Ina fata ana fahimta na. To, idan muka je kan na Suleiman, Suleiman sin 60, lanjayen nan 30 ne, ya ɗin nan 10 ne, munjayen nan 40 ne, alif ɗin nan 10 ne, ɗaya ne, nu'aran nan 50 ce. To shi ma sai ka cire adadin, ka ce ga 60, ga 60 in muka sa plus ga 30 plus ga 10 plus ga 40 plus ga 1 plus ga 50. Kun ga ya bamu nawa? 290. Sin 60, lanjaye 30, ya 10, 90. Wannan 60, afuwa, sin 60, eh haka yake. 60, 30, 10, 40, 1, 50. 290 kuma wannan lissafin ba 290 ba ne. Bai kai haka ba. Sin 60. Oh, afuwa, a calculator ne na yi kuskure. A nan gurin ban sa plus ba. Haba. Abin ya yi yawa ne. Wannan na alu baƙi ne ɗayan nan plus 50, 50. Yauwa, to yanzu ne ɗazu na ga adadin ya yi yawa ne ai. To kun ga adadin Suleiman shine 191 in sha Allahu. To sai mu je kan Umar. Yana wannan an baki 70, munjaye 40, ra 200. Ga 70 ga 40, 110, ga 200, 310. Shi ba sai mun buga ba. Sai Hafsa. Ha ƙarami yana 8, fa tana 80, sadi yana 90, takuri yana 5. Sai mu ce ga 8 ga 80, 88. Ga 90. Wannan lissafin zai wuya mu haɗa wannan da wannan. Ga 90 ga 80 ya bamu nawa? 170. Ga 8, 178, ga 5, Ya ba mu 183. To adadin sunan Hafsa kenan. To wannan shine yadda ake cire adadi. A san yadda ake cire adadi. Haka in aya aka baka, misali aka ce ka cire sunan Allahu. Ka ga wannan ɗaya, wannan 30, wannan 30, wannan biyar. In ka haɗa 66. Hakan aka ce ka cire sunan Muhammadu. Wannan 40, wannan takwas, wannan 40, wannan huɗu. Ina fata ana fahimta na. To kowanne a haka za ka cire. Haka in aya ce, misali a ce wallahu, wallahu khairun hifza. Sai aka ce ka cire adadi. Goma, ɗaya, 30, 30, biyar, wannan 700, wannan 10, wannan 200, wannan takwas, wannan 80, wannan kuma, wannan yana 900, wannan yana ɗaya. Ina fata ana fahimta na. To kowanne haka za ka cire adadi. Ina fata an fahimta. To wannan shine ɓangaren hisabi. In sha Allahu sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba domin ba iya wannan ba ne. Sai ka iya wannan duk wani karatu za ka iya shi. Sai ka iya cire adadi. Za mu zo burjai yadda za ka cire burjin mutum ka haɗa sunan shi da na mahaifiyar shi. Za mu zo musharakar aure da zamantakewa da dai sauran hukunce-hukunce in sha Allah.